Na kama mahaifiyata da mijina suna aikata masha'a a falo. Mahaifiyata ita ta haɗa mu da ni da mijina muka fara soyayya, muka yi soyayya na tsawon shekara ɗaya tare kafin nan muka zo muka yi aure. Takan zo gida ta zo ta duba mu, domin dukanmu muna gari ɗaya ne tare. Sai rana ɗaya ta zo gidana da ɗan safe haka, irin ƙarfe 10 haka. Sai ta ce ayyukan ta zo za ta ɗan kai zuwa rana. Da na gama abun karyawa sai na sa abincin rana, na ce to ko da watakila ban dawo ba, na kai ko awa 2 haka a salon, watakila zan tawar akwai mutane. Na bar abinci a cikin kicin su ci kafin in dawo. Na shiga mota har na fara tafe, sai na leka sai na ga ban ɗauki relaxer wanke kai ba. Sai na dawo gida, sai na zo zan ɗauka, sai na zo na tawar da su a falo suna aikata masha'a. Mijina ko irin wannan ya je ya yi nadama da na ga kama su da mahaifiyata, shi ma bai yi ba ma, haka ma mahaifiyata ma ba ta yi ba. Na tambaye su wannan abun tsawon yaushe ne ya fara, suka ce min tsawon wata 3, in ji mahaifiyata. Sai na shiru, na ce mata ba zan faɗa wa babanmu ba domin ba na son wannan abun kunya ya yinga yawo a cikin anguwa. Na rufa musu asiri. Amma dama ni a cikin zuciyana ina neman takardar saki, domin ma har na faɗa mishi gara ya sake ni da wannan abun kunyan ya ci gaba da faruwa, domin na san ba za su iya su daina ba ko da ni na kama su. Ana kan haka bai wuci sati ba sai mahaifiyata ga idan ƙarfe 11 na safe a gidana ta zo ta ce ma mijina akan cewa tana ɗauke da cikin shi. A ranar na sa shi ya sake ni, na tattara kayana na koma gidan, je na faɗa komai ma mahaifina. Tana dawo gida da yamma shi mai danƙara mata saki. Labarin da dai muka samu a gari shine mijina zai auri mahaifiyata domin su ɓoye wannan cikin da yake jikinta. Ni abun da ya fi ɗaure min kai shine wato ya daɗe mamana tana son shi ko shi ma ya daɗe yana son ta domin su dinga aikata wannan masha'a. Ni dai kawai an sa ni a tsakiya. Amma abun nan har a yanzu wallahi yana ci min tuwo a ƙwarya. Ina so a ɗan ban shawarwarin da zan yi in abun ma ya fita min a cikin zuciya na.
Wa a guje, mutane an turo mu wannan bidiyo ko me zan ce a kai da kuma matsayin abin da ya shafi igiyan auren wanda haka ya faru da ita. So a taƙaice wayannan abubuwa suna yawan faruwa cikin al'umma, kuma za mu ga faruwan irin wayannan abubuwa yana faruwa da yanayin yadda mutanen zamani suka canza, wanda za ka ga galibi zai wahala hakan ya faru. Yau za ka wayi gari rashin tunanin mutane ya kai tunani, rashin tunaninsu ya kai matakin da, ko in ce wato lalacewan ƙwaƙwalwa ya kai matakin da za ka ga mutum yana da ya, a ce yau an waye gari an sha samun kes uba ya wa ‘yarsa ciki. Abun mafi munin abu ka rasa wannan abubuwan, a'a fitina ce ko tsafi ne ake so a yi ko wane, ka rasa da wani abu za ka hukunta shi. To a taƙaice wannan abu ne dai wanda za ka same shi yana da matuƙar hatsari. To shi yasa Abdullahi Gwandu yake cewa qad qila tuhdhathu li aqwamin aqdiyatun bi qadri ma ahdasu, sai ce ko zaka mizana. Ana kirkiran wa mutane hukunci gwargwadon irin abin da suka kirkiro wa kansu. To ka riki wannan a matsayin mai mizani. So a taƙaice a nan wajen masu irin wannan abu muna roƙon Allah ta'ala ka shirye su, ka ganar da su. Idan ba masu shiryawa ba ne, Allah ta'ala ka yi mana maganin su. Kuma Allah ka tsare mu da irin wannan rayuwa da kuma irin wannan mummunan kaddara. A musulunci menene makoman aurenta, tunda har mahaifiyarta ne mijinta ya sa da ita? Shin auren ya lalace saboda saduwan da mijinta ya da mahaifiyarta ko bai lalace ba? Shine abin tambaya. Idan ya lalace, mai dalili? Asali dai muka koma cikin Qur'ani, Allah subhanahu wataala a cikin aya ta 23 cikin suratul Nisa'i, Allah ya ce hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhwatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a wa ummahatu nisaikum Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum, wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum, wa an tajma'u bayna al-ukhtayn. Allah ce illa ma qad salafa, inna Allaha kana ghafurur rahima. Wayannan yana daga cikin nau'in matayen da Allah ya haramta aura ma'aura. Daga ciki akwai iyayen da suka haife mu, daga ciki akwai 'ya'yan da muka haifa, daga ciki akwai khalan mu, daga ciki akwai ammomin mu, daga ciki akwai 'ya'yan 'yan uwan mu, 'yar yayanka ko ɗan ƙaninka, daga ciki akwai 'ya'yan ƙanwanka ko 'ya'yan yarka misali, da kuma matan da suka shayar da kai, macen da ta shayar da kai nono, shi ma wannan akwai hukunci gwargwadon abin da malamai suka faɗa ƙarƙashin littafin fiqh, da kuma wato 'yan uwanka wanda kuka sha nono ɗaya, ko da ba mahaifiyarta ne ta haife ka ba, in kun sha nono ɗaya ta haramta gare ka. Sannan da matan wato da iyayen maman da iyayen matanku, wato surukarka wacce ta haifi matarka. Allah ce da kuma agola, ka auri mace ta zo da ya daga wani guri, to wannan agolan ta haramta gare ka. Sai sa Allah ya ce wa raba'ibukum allati fi hujurikum. Fi hujurikum na akwai magana biyu da malamai suka yi. Min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna, daga cikin matan da kuka yi dukulle su, wannan shine mahallin shahid. Fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum, wannan shine mahallin shahid namu. Abu biyu zuwa uku ne. Surukarka, matar maman matarka, haramun ne ka aure ta idan har ka sadu da yarta ta fuskan aure. Mana idan ka aure ya sai ka aka kai saduwa, to wannan saduwan ta haramta maka mahaifiyarta. Idan mahaifiyar ka aura, to wannan saduwar da kai da mahaifiyarta ta haramta maka yarta. To amma abin da Allah ya ce sai ce fa in lam takunu dakaltum bihinna, idan har ba a kai matakin da an kai ga saduwa ba, aure kai aka daura, to ana iya fasawa ka auri yar ko kuma ka auri uwar. Ina fata jama'a sun fahimta wannan kenan. Inda kuma ake haramtawa bil aqdi la bil wata'i shine idan babanka ya auri mace, ya auri yarinya, ya auri wani mata, ko da bai kai ga saduwa da ita ba, wannan auren ya haramta maka wannan matan. Haka ne idan ka auri mace, ko da ba kai ga saduwa da ita ba, wannan auren ya haramta babanka wannan yadda ka aura. Bambancin wancan da wannan kenan. Shi wannan ta maman matarka, surukarka kenan, sai an kai ga dukuli. In ba kai daga dukuli ba, to ana iya fasawa. Sannan har yanzu mahaifiyarta bata haramta gare ka ba tunda ba a kai ga dukuli ba. Idan aka yi dukuli ne ta fuskan saduwa da ita, to shikenan wannan saduwar ta haramta uwar. Ina fata an fahimta. To sai kuma malamai suka ƙara wa juna ilimi, shin saduwa ake nufi kaɗai ko kuwa idan ka auri mace sai kuma daga baya ka sake ta, baka kai ga saduwa da ita ba, amma ka rungume ta, ka yi mata kiss, har ma ka ga wani ɓangare na al'auranta, wannan yana iya haramta maka ko ba zai iya haramta ba? To anan ne malamai sai suka yi maganganu da dama. Amma kamar irin su Abu Hanifa, Abu Hanifa ɗaya daga cikin manyan malamanmu na wato A'immatul Arba, yace kallon farjin mace kadai yana iya haramta maka yarta ko da baka sadu da ita ba. Amma kamar irin su Imam Malik suka ce shafa da za ka yi mata, ka shafi jikinta da sha'awa, to wannan shi ke haramta maka mahaifiyar ko da kuwa baka sadu da ita ba. To kaga anan da kuli da ake nufi ba saduwa kaɗai ba, idan har aka kai matakin an taɓa jiki da sha'awa, to yana iya shiga ƙarƙashin dukuli kenan. Duk da wasu malamai wannan ba shine ra'ayinsu ba. A taƙaice dai na kawo muku wannan ne saboda bana son bidiyo ya tsayi. Sai kuma abin da muke so mu tattauna na ƙarshe shine zina yana haramta ya ko baya haramtawa? Misali, sai kai zina da uwar ya, daga baya sai ka zo ka ga yar kana so ka aura, ya halatta ka aure ta ko bai halatta ba? Ya halatta. Saboda me? Duk da maganganu biyu ne. Imam Shafi'i a ƙarƙashin wannan ƙadiyar sai ka bayani kan cewa a nan wajen ya halatta ka aure ta, dan kuwa zina ba ta haramta me? Zina ba ta haramta aure, domin ana son annikahu sahih ne. Amma kamar irin su Abu Hanifa da Auza'i, ina ji da Athauri, suka ce wato ainihin zina yana haramta ka aure ta. Ma'ana idan kai zina da mahaifiyar yarinya, to ya haramta yanzu ka auri wannan yarinya, ma'ana yanzu aure ya haramta gare ku. So kaga anan idan a maganar su Abu Hanifa ne wannan kenan. Amma magana Maliku, ra'ayin Maliku iri ɗaya da ta Shafi'i kan cewa zina baya haramta ya ko baya haramta uwa, sai dai aure ne ke haramtawa. Don haka idan mutum ya yi zina da yarinya ya kuma zo ya auri uwarta, Wannan auren bai haramta ba, sai dai yayi laifi a wajen Allah. Abin da ke so ku fahimta kenan, laifi ne babba, amma ana madin maganan hukuncin aure akwai yiwuwarsa ko babu. Abin da ke so ku fahimta kenan. Idan har hakan ya tabbata, to saboda haka wannan zinan ba ta hana auren, sai dai amma an yi abin kunya kuma an yi babban laifi da Allah shi kaɗai ya san irin hukuncin da zai mutum. To a taƙaice wannan shine ƙarin hasken da ke so mutane wanda suke magana ya matsayin auren. To kun ga a nan auren bai mutu ba, yana nan, sai in shi ne ya rabu da matan. Saboda kasantuwa zina ba ta haramta wannan auren a kauli ta Imam Malik da Imam Shafi, wanda ita ce zance da za mu iya cewa mafi inganci. To a taƙaice dai wannan shine ƙarin hasken da nake so mana game da wannan. Kuma masu irin wannan abubuwan, Allah ta'ala ka tsare mu daga sharrin su, kuma su su ji tsoron Allah su daina irin aikata irin wannan abubuwan. Sannan kuma duk abin da aka fahimta wanda yake kawo irin wannan abubuwan, wallahi haka kawar da su. In ba haka ba za su ci gaba da rusa mana zamantakewa. In ba haka ba, rayuwa irin ta dabbobi, wannan rayuwa ce irin ta dabbobi ai. Dabbobi, in ba dabba ba wa zai irin wannan? Allah ta'ala ka shirye da muka data da mu. Kuma wannan abin na faruwa a cikin society namu sosai, yana faruwa sosai, kana ganin shi. Idan zaka buɗe wa mutane baki su magana, za su gaya maka case case irin wannan masu yawa. Allah ta'ala ka shirye da mu, ka datar da mu, ka ba mu daman gyarawa. Wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.